A karo na gaba yanzu haka dai Mai Dalili ya fito ya yi waɗansu manya-manyan maganganu zafafa a dangane da gwamnatin jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, yayin da ya zazzagi sojawan da suke mulkin, haɗe da bayyana cewa azzalumai ne na gidi, haɗe da kiran Abdulrahman Tchiani da cewa mutum mai maƙarƙashiya da dangane da ƙasar Nijar, wanda kuma baya son ci gaban ƙasar Nijar ko ta wanne fanni, saboda yana da waɗansu tarin dalilai. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin kalaman Mai Dalilin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Yau ɗin nan dai Mai Dalili, ko mu ce maras dalili, ya fito ya sake bayyana wata ta'asa a dangane da yanayin yadda ya bayyana cewa ta'asar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ce take aiwatar da shi, wanda ya ce ana zaune ana zaman zama cikin kwanciyar hankali da lafiya da lumana. Abdulrahman Tchiani ya zo ya tunkuɗe gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda Muhammad Bazoum yana cikin ƙoƙarinsa na ganin cewa ana shigowa ana cinikayya da ƙasar Nijar, ana hudodi na arziki tare da ƙasashen waje, ana abubuwa da dama na cinikayyar albarkatun ƙasa. Kawai ya zo ya tunkuɗe gwamnatin domin yana so ya cika aljihunsa wajen ganin cewa akwai arziki da yawa a cikin ƙasar, wanda a lokacin shi Muhammad Bazoum yake bayyana wa 'yan ƙasa cewa suna da arziki a cikin ƙasarsu. Wannan fa da ya bayyana, kowa sai ya sa hankalinsa akan arzikin ƙasar, wanda a ciki hadda General Tchiani. Shi yasa ya ƙoƙari wajen ganin cewa ya tunkuɗar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ba komai ne yasa baya son ci gaban ƙasar Nijar ba sai dan yana son ci gaban aljihunsa da duk sojawan da suke mulki. Wai an rasa masu gaya wa General Tchiani gaskiya ne? An rasa waɗanda za su dakatar da shi akan zaluncin da yake a cikin ƙasar Nijar? An rasa wanda zai iya fitowa ya gaya mai koda ba daɗi? To lalle babu shakka 'yan ƙasar Nijar zai iya kiransu da kula a wannan lokaci, domin ko ana zaluntar talakawa amma talaka ya ƙi cewa komai. Haka zalika masu faɗa a ji, masu iko sun kasa cewa komai. Wannan magana tashi ce ta bawa Malam Hassan dariya, wanda Malam Hassan ya fara mayan mai da martani kamar haka: Idan ka ce an kasa mayarwa, an kasa a kalubalantar mai girma Abdulrahman Tchiani, to kai menene dalilin da zai sa ba za ka fito daga ɓoyen da kai ba ka zo ƙasar Nijar domin wayarwa da talakawan ƙasar Nijar ɗin kai akan irin abin da ake masu na cewa mulkin kama karya ake masu, ka ga yadda za ka sha da kafarka? Ka san yadda talaka yanzu ko yake ƙaunar mai girma Janar Tchiani, ka san yadda Janar Tchiani ya inganta ƙasar Nijar, ka san yadda yanzu haka ya ɗauke masa yunwa da ƙuncin rayuwa, ka san yadda Janar Tchiani yake taimakon talakawa. To baka san abin da kake ba. Idan zaka kalubalanci gwamnati, ka fara kalubalantar ta da abin da kake da hujja, amma ba wai ka zama ɗan siyasa ba irin masu gidan naka su Muhammad Bazoum, tsinannu la'anannu, wayanda suka so tozarta ƙasar Nijar. Amma kai yanzu a yanzu har ka fito kana da bakin magana, to ka sani maganar ka babu wani tasiri da za ta yi ga 'yan ƙasar Nijar. Wannan dai shine martanin Malam Hassan a dangane da Mai Dalili, wanda ya kira shi da maras dalili ya dawo ƙasar Nijar domin ya kalubalanci gwamnatin ƙasar Nijar ɗin in ya isa, in ya san ya kai ɗa zai iya. Masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.